Rediyo na yi muku barka da warhaka. Eh, Bakanwa sabon gidan rediyo da aka kafa musamman domin yaɗa al'adun Afirka, tarihinmu, ɗabi'unmu, sarautunmu, gine-gine, abincinmu, sana'o'inmu da makamantansu. Jama'a, naka shine naka. Gidan rediyon Bakanwa ya ƙudiri aniyar kawo muku shirye-shiryen da suka jibanci nahiyar Afirka domin ilmantar da samari da 'yan mata, domin tunatar da dattawa da kuma ilmantar da manazarta da masu sha'awa. Taho Bakanwa Rediyo domin mu taru mu farfado da kyawawan al'adunmu.
Masu kallonmu da sauraronmu, wannan tasha ta Bakanwa Radio, muna tare da Lawan Ahmad, ɗaya daga cikin jaruman fina-finan Hausa wanda a yanzu duniyar Kannywood take yi da su. Malam, barka da zuwa.
Barka.
To da farkon fara, bari mu ji, kafin a je ga batun mabuɗin tafiya, bari mu ji sirrin da ya jawo har ka shiga sana'ar acting a fina-finan Kannywood.
Eh to, gaskiya abin da yasa na fara na shiga harkar fim ba komai ba ne illa sha'awar abin na yi. Da kuma na sha'awa saboda ni ma'abocin kallon fina-finai ne, musamman na Indiya. Ina yawan kallon su gaskiya. Sannan kuma na zo na fara kallon na Hausa su ma. To a cikin hukuncin Ubangiji sai na ji sha'awar nima in zo in riƙa yi ita wannan harka ta fina-finan Hausa. Bayan na shigo ciki shine sai na ga cewa ashe ba ma iya sha'awa za ta tsaya mun take ba.
Hadda sana'a.
Ashe sana'a ce mai zaman kanta. Mai zaman kanta wadda za ka taimaki kanka, ka taimaki rayuwarka, ka taimaki wasu da sauran 'yan uwa da komai da komai ma.
To fina-finai suna fantsama a duniya. Fina-finanka na tabbatar sun shiga duniya. Ban sani ba, kai kanka ka shiga duniya ɗin ko iyakacinka Kano, Najeriya?
Ya, na ɗan jajje wasu ƙasashe da wanda ba a rasa ba.
Kamar?
Kamar Niger, kamar Ghana, kamar Togo, kamar South Africa, na je Gabon, da na je Saudiya, da sauran wasu ƙasashe haka.
Madalla, bisa gayyata ko ko gayyar soɗi?
A'a, bisa gayyata ne.
Da wace ƙasa ka fara fita wajen Najeriya?
Eh, gaskiya na fara zuwa ƙasar Niger ne, tunda su kaga sun fi mu, sun mun fi kusa da su, kamar makwabta muke da su, so nan na fara zuwa kuma na je bisa gayyata na je can ɗin.
An haɗu da masoya masu kallo, kuma ya ta kasance tsakaninka da su?
A alhamdulillahi gaskiya. Dama ai mun san su Nijar ai masoyan masu yin fina-finai ne tun daga kanku muna kallo tun kafin ma mu zo, yanda ake tururuwa kallon 'yan fina-finai idan sun je can. To gaskiya alhamdulillahi mun samu tarba sosai kuma mun samu karramawa. Dama su ai suna da karamci gaskiya. Eh to gaskiya mun samu wannan tarba mai kyau a wurinsu.
Daga cikin ƙasashen da ka zagaya, wace ƙasa ce kake ganin an maka abin da ba za ka manta ba na kyautatawa?
Eh to gaskiya na farko ita Nijar ɗin, na biyu akwai ƙasar Kamaru, na uku akwai Saudi Arabia. Gaskiya na samu karamci sosai a waɗannan ƙasashen guda uku. Su ma sauran ƙasashen na samu, amma dai kamar can sun fi karamcin abun ya fi yawa gaskiya.
Kuɗi ko mata ko abun hawa ko abinci ko mene?
Suka bani?
Eh.
A'a, ba abin da suka bani, kawai dai ƙauna ce da soyayya suka nuna min da kuma ƙaunar sana'ar da nake yi. Eh.
A iya tafiye-tafiyen da ka yi, ina ne kake jin ka samu matsalar da ba za ka iya manta da ita ba?
Kai, a gaskiya tafiyar da muka yi Gabon ce muka ɗan na experience wasu abubuwa da suka faru. Dan lokacin da muka je kamar an ɗan samu tsaiko da waɗanda suka gayyace mu a da wasu artists ɗin, saboda an gayyato na Ghana da na Togo da na sauransu da kuma na Najeriya, sai aka ɗan samu wani misunderstanding a dai garuruwan da na je, a ƙasashen da na je. Wannan yar matsalar da muka samu ita ce gaskiya ba zan manta da ita ba, amma daga baya kuma an daidaita an shirya gaba ɗaya kafin mu dawo.
Ga alama kamar Gabon ƙasa ce masu amfani da harshen Faransanci maimakon Turanci. Ya kuka yi wajen sadarwa ta fuskar harshe?
Eh, ai akwai Hausawa sosai a can. Akwai mutanen Najeriya ma, wasu daga Yola da yake can Fulani yawanci sun fi yawa. So gaskiya Hausa lafiya lau muka je duk mutanen, duk Hausawa gaba ɗaya akwai, kamar kana cikin Kano inda muka je.
Kun yi performance ne misali akan wani platform, wani podium?
Ko kuwa kawai ganin ku aka yi?
Eh, lokacin mun yi performance sosai, ba wanda bai performance ba. Lokacin Umar Bongo, tsohon shugaban kasan Gabon din, aka gayyace mu lokacin, ina jin farkon mulkin sa ne ko cikar shi, na dai manta abin da aka gayyace mu. Eh, suna a mulkin sa ne, wani event ne dai aka yi, sai aka gayyace mu.
Event din shine na ce acting kuka yi kuma kai da 'yan Izzar So ko kuwa?
Ai wannan ai ya daɗe wannan gaskiya, shekarun da dama kafin ma mu san za mu fara Izzar So. A performance muka je muka yi, ba acting ba.
To idan misali muka dawo al'adu a cikin wayannan ƙasashe, wace ƙasa ce kake ganin al'adunta ya sha bamban da na al'ummar yankin arewacin Najeriya?
Ka san dai yawanci inda ake gaita mu Hausawa ne. In a Ingila ne aka gayyace ku, Hausawa ne za su gayyace ku. In a Nijar ne, Hausawa ne. In a Gabon ne, Hausawa ne. In kuma ina ne dai, Hausawa ne. Kusan al'adar babu wani bambanci, tunda kamar har tunda za su gayyace mu kenan, kaga suna imitating, duk da ba a ƙasa Hausa suke ba, amma suna imitating kenan, suna kwatanta irin al'adunmu. So al'adun namu da nasu gaskiya babu wani bambanci sosai, illai dai kawai zamantakewar canjin wuri. Mu muna Najeriya, su suna can ƙasashen su inda suke.
Ka taɓa gamuwa da wata fan, wata mai tsananin soyayyar fim ɗinka wadda ta makale cewa sai ta aure ka a wayannan ƙasashen?
A ban taɓa samu ba gaskiya.
Ko kuma zuƙewa kake?
Ban taɓa samu ba.
Menene janyo? Me janyo haka?
A to maybe kila babu wacce take so ta aure ni ne a cikin fan, amma akwai fans ɗin. Akwai fans, eh, sosai.
Haka ne.
A na manta akwai an taɓa min kyautar mata gaskiya a Umar a Saudi Arabia. Eh, amma lokacin mun tashi aure ba gaskiya. Shi yasa
Balarabiya ko takariyar uwanmu?
Gaskiya ni ban san ko wacce ce ba, ni dai an mun albishir da an ban mata. Gaskiya so, amma ban san, ina da Bahaushiya ce gaskiya. Eh, Bahaushiya ce, amma a can suke zaune. So amma gaskiya a lokacin tunda babu shirin aure a lokacin, ba wata magana ba.
A tafiye-tafiyen da ka yi, musamman lokacin da ka fara yin Izzar So, an ma tambayoyi game da Izzar So?
Ƙwarai kuwa.
Me aka fi tambayar ka?
Abin da aka fi tambaya ta, ina Hajiya Nafisa? Ita ce abokiyar karawa ta. Ana yawan tambaya ta ina Hajiya Nafisa, duk inda naje ina Hajiya Nafisa. Dan wani lokacin ba tafiye tafiyen da muke tare da ita muke tafiya, amma dai in ni kaɗai na tafi za a dinga tambaya ta ina Hajiya Nafisa.
Mu jarumai mukan gamu da wani ƙalubale na waje, sukan ce wai ya matanku suke ji wai ku riƙa tafiye-tafiye ko ku riƙa imitating ga wata mata ta a akwatin talabijin, mata sosai, miji da mata. Baka game da wannan ƙalubalen a gida?
A gaskiya ban da wannan ƙalubalen a gida. Idan matata mukan zauna ma da ni da ita mu kalli fina-finai na da muka yi. Eh, banda ko ma wani irin fim ne tana kallo sosai. Babu wata matsala gaskiya, tunda ta san ita abin da ta aura. Ko ba gaskiya ba, kuma ta yarda da mijinta, so kuma ta yarda cewa sana'a yake yi, so babu wata matsala gaskiya da muke fuskanta da ita.
Game da followers, mu yi la'akari da ciki da wajen Najeriya, ina followers ɗinka suka fi yawa a tsammanin da kake yi?
Ai a Najeriya followers ina sun fi yawa. Eh, a followers ina sun, saboda in ina duba social media handles ina gaskiya a Najeriya ta fi yawa, sai ina jin Niger, sai Saudi Arabia, sai Libya, akwai Libya da sauran kuma ƙasashe haka. Eh, amma Najeriya gaskiya sun fi Yeah, sun fi yawa.
Sun fi yawa. Kana auna wani ko ku tsammani ne kake?
Ba wani nake, ai da yake tunda social media handle ɗinka akwai, zaka je ka gani, za ka ga followership ɗinka, za ka ga wane ne da sauransu, duk ana gani a nan.
To bari mu dawo shi ainihin fim ɗin, tunda wato ina ganin kamar a yanzu shine yake wato abinda kuke cewa trending. Shekara kusan 3 kuna abu guda ɗaya, yanzu kun yi episode nawa?
Yanzu mun yi episode 139 insha Allah.
A yau muna kusan 22 ga watan Satumba 2023. Jaruman, musamman masu jan fim ɗin wanda ake ce leading characters, an samu sauyi ko kuwa? In ba samu ba, me sirrin?
Gaskiya ba a samu sauyi ba. Sauyi ɗaya aka samu kawai, Karima da ta yi aure, ta aure, to sai muka canja ta da wata Karimar. Ye.
Sannan akwai wata yarinya, ita ma Firdausi, ta yi aure. So ita su ma duk waɗannan za a ga an daina ganin su a cikin fim ɗin su, amma banda su ba wani sauyi da aka samu gaskiya.
Wasu lokuta akan sami turjiya tsakanin jarumai da ainihin masu shirya fim ko daraktoci, yana ta amfani da mu, yana samun kuɗi kaza kaza. Kai baka fuskanci wannan ƙalubalen ba?
Gaskiya ni ban fuskanta ba, ban fuskanta ba, saboda ai ina tunanin in dai da wannan kalubalen, ai ba za a ɗauki tsawon shekara 3 ana abu ɗaya ba misali a ce ba. Duk da dai ai ba za a rasa matsala here and there ba, nan da can, tunda ai ajizanci na ɗan adam, dole wataran a zauna kuma dole wataran a saba. So amma dai gaskiya ni wannan ɓangaren a ce mun samu matsala da wai muna samu matsala da su irin wannan, gaskiya babu, gaskiya babu gaskiya.
To ga sundukin karramawa, awards a teburinka. Wannan duk na gida Najeriya ne ko akwai wanda ka samu a wajen Najeriya?
Eh, akwai wannan na gida Najeriya ne.
Bi su ɗaya bayan ɗaya mu gani.
Eh, wannan F Square ne suka bani. Sai wannan akwai wani City People Award da aka yi a Lagos ne suka bani. Sai kuma wannan Pandora Award ne. Ɗaya daga ciki akwai na Niger, ga wani can daga Niger aka kawo shi. Wannan na YouTube ne wanda suka bamu a karramawa na cewa mun kai subscriber 100 suka bamu, da sauran award ga su nan, akwai su Galaxy, akwai su waye, akwai su MTN da dai sauransu, ga su nan.
Haka ne.
Duk.
Yanzu kenan kun samu subscribers nawa a YouTube?
Eh, yanzu muna da subscribers miliyan 1 da dubu ɗari ɗaya da wani abu yanzu. In ban yi da 130,000 da wani abu ne, in ban yi mistake ba.
A fahimta ka, me ya jawo farin jinin Izzar So ne?
Labarin, gundarin labarin. Na farko Annabi Muhammad da ake kira a cikin fim ɗin, sai kuma gundarin labarin, sai kuma jaruman su ma sun ba da gudunmuwa 100% ga wurin tafiyar da yadda labarin yake zuwa isar da saƙo garin mutane. Eh.
Ɗazu mun yi magana kace kuna ɗan yin performance in kun je wata ƙasa. Ban sani ba, kai ka yi stage drama ne ko kuwa a da irin wannan tafiye-tafiyen ka fara koya?
Eh, na ɗan yi stage drama lokacin a Ɗan Zaki a Fage can welfare nan na ɗan jejje, amma lokacin gaskiya ban yi wani Eh, Jan Zaki, Jan Zaki, yes.
Jan Zaki.
To ban yi wani abu ba dai, kawai dai muna zuwa muna kallon yadda ake yi a lokacin da na fara sha'awar shiga harkar fim ɗin. Muna ta to a nan dai na ɗan kakkalli wasu abubuwan da ake, kuma sai Allah ya haɗa mu da su Sadiq Mafia a lokacin. Sai kuma Sadiq Mafia muna tare da shi, sai Allah ya haɗa ni da Ahmad S Nuhu. Daga nan kuma sai Allah ya haɗa mu da Ali Nuhu, wanda a ƙarƙashin kamfaninsa na taso, kuma har na koya FKD kenan. Na koya duk abubuwan da zan koya, har kuma Allah ya sa ni ma na zo lokaci ya na buɗe kamfani na. Amma dai har yanzu ni ina nan ƙarƙashin FKD tun da mai gidana ne. Eh, amma dai ina da kamfani.
Ba mai raina mafari.
Babu, ba a raina mafari, ai ba na raina mafari ni gaskiya.
Bari in ɗan yi tambaya can baya wadda na so in manta.
Eh.
Ina gaskiyar magana cewa kana da alaƙa da Malam Ahmad Ibrahim Suleiman? In hakan ne, me alaƙa?
Malam Ahmad Ibrahim Suleiman uba ne a wurina, saboda da babata da shi uwarsu ɗaya. Asali ma shi ya ɗauko ne kawo ni garin Kano, ya min transfer, na samu transfer, na zo na cigaba da karatu na na boko da na addini har Allah ya kawo yanzu zuwa yanzu.
Wasu lokuta mukan ji kana karatun Alkur'ani. A wajensa kai ko kuwa dama ka fara kafin ya kawo ka Kano?
Eh, gaskiya na fara tunda a can garinmu Bakori muna zuwa boko, muna zuwa islamiyya, na fara a can, sai kuma da na zo nan na ci gaba a wurin shi gaskiya.
To bari mu yi wani ɓangare kuma. Akwai lokacin da muka ji ka fara sansana siyasa. Ina aka kwana?
To alhamdulillahi, a cikin hukuncin Ubangiji, yanayin yanda idan na je can garinmu Bakori mutane suke zuwa suke dandazo, a zo a gaisa, wasu zo su nemi bukatu ko kuma a ɗan taimako da sauransu, sai cikinsu wasu ka bada shawara, tunda sun ga yana da followership da sauransu, me yasa hana ba za ka shiga siyasa ba? Sai na ce to ni ai ban da kowa a siyasa da sauransu. Suka dai ba da shawarwari. To ba ka kin ta mutum tunda shawara ce. Sai kuma Allah ya sa muka gwada, da muka gwada kuma muka ga cewa kamar abin da akwai nasara za mu iya bullewa, shi sa har na yadda ma na fito takarar a wancan lokacin. Har kuma duk aka yi iya abin da za a yi, aka zo aka zauna, Aka ce a janye takarar da sauransu, kuma muka janye, amma still muna tare da su 'yan siyasa na jihar Katsina.
Yanzu kenan kila wani dama an ta zo a iya ɗorawa.
Eh, tunda ana da rai da inda da rai da rayuwa, ai ba a san abin da gobe za ta yi ba. Ni dai ina tare da 'yan siyasa, kuma duk wata shawara da kuma wata gudunmuwa da zan bayar a matsayina na wanda aka sani ga su 'yan siyasan, in Allah da na ɗauki ƙudurin niyyar cewa in Allah da zan bayar iya ƙarfi na domin a taimaki al'umma.
A jaruman da kuke aiki, wanne ka fi sha'awar a haɗa ku da shi, ba a cikin fim ɗin kamfaninka ba, sauran fina-finai?
To, magana gaskiya, ni duk wani jarumi, in dai jarumi ne, ni ina so a haɗa da shi. Ba ni da wani fitacce in ce wai ai ko na fi yin acting da tare da wani ko na fi so a haɗa da wani. Ai inda aka ce jarumi jarumi, ai jarumi ne. Kuma sannan maganan ma ka zo ka ce wai ai jarumi wani na fi so a haɗa da shi, sai ka zo kana kallo wanda ka fi so a haɗa ka da shi ɗin ya zo, wanda ka rena baka so ka ce wani baka so a haɗa ka da shi, sai ka zo ma sai ya baka kunya. So saboda haka ni kowane jarumi ni nawa ne gaskiya.
Amma kafin ka shiga wannan sana'a, a jaruman da kake gani, wane ne gwaninka?
To, ni ko da yaushe ina faɗa gaskiya, jarumi na shine Shu'aibu Lawan Kumurci. A maza kenan. A mata kuma Abida ce.
Abida Muhammad.
Wallahi Abida Muhammad ita ce jarumata.
Da ka shigo industry kun fara mu'amala da su biyu?
Kai. Eh, mun yi mu'amala sosai, kuma duk na gaya musu. Dan ba zan taɓa manta ba lokacin da aka fara haɗa ni, Ali Nuhu ya haɗa ni waƙa da Abida Muhammad. To ranar ban yi bacci ba. Waƙa ce aka yi ta selection lokacin, kasan da baya ana yin selection na fim, sai a saka a kai kasuwa a sayar. To aka sai muka yi bidiyo na wata waƙa ta sharaɗi ne ina jin, da ni da Abida lokacin kafin ta yi aure. To wallahi ina tabbatar maka ni dai ranar nan ban yi bacci ba saboda murna an haɗa ni aiki da ita.
Kana da sha'awar auren jaruman fina-finai misali, inda hakan za ta yiwu?
Eh, ƙwarai kuwa, saboda ai mun yi soyayya da Fati Muhammad wanda kowa ya sani, duniya ma ta sani, kuma har magana aure ta shiga tsakanina da ita. To amma ka san da yake Allah bai ba.
Kafin mu rabu, ka faɗi jarumai, amma ƙarshe akwai abokin sana'a ainihin Mustapha Waye. Ya ka ji rasuwarsa?
To, alhamdulillahi, na ji zafin rasuwar Nura Mustapha Waye, daraktan fim ɗin Izzar So. To amma a wannan yana cikin layin mu, duk da dama kowa lokacin sai ke jira, kuma Allah baya barin wani dan wani, kuma Allah yakan jarabci mutum ya gani zai imani da wannan jarabawar ko ba zai imani ba. To mu a koda yaushe ina faɗa cewa mun karɓi wannan jarabawar, dama Allah shi ne ya halicce shi kuma ya karɓi abinsa. So saboda haka duk da mutuwa da ciwo da zafi, to babu yadda muka iya, sai dai muna masa fatan cewa Ubangiji Allah ya sa can ɗin tafi masana. Eh.
A ƙarshe, me kiranka ga abokan sana'a jarumai, kuma me fatanka da wannan industry?
To alhamdulillahi, a abokanan sana'a ta jarumai, a kullum ina ƙara jan hankalinsu ga cewa in dai kana jarumi a wannan masana'antar, to lallai ya kamata mutum ya tsaya ya natsu ya gano cewa wannan manhaja ta YouTube da muke kanta yanzu ita ce layinmu a yanzu. Ita ce layinmu a yanzu saboda matsalar kasuwa, matsalar fina-finan gidan TV da kuma matsalar sinima ba mu da ita. Yanzu har aiki kallo ya koma akan platform, akan waya a hannu. To saboda haka ni kullum shawarar da nake ba su, kuma sun san ina ba su ita, tunda mu mun kwankwasa mun ga yadda abin yake, to lallai duk wani jarumi ya kamata a ce yana da wannan handle din nasa na YouTube, domin me? Nan ne sana'ar ta take kuma nan yake cin abinci. To lallai su mai da hankali, lallai kowa ya ga ya buɗe wannan YouTube ɗin domin a ringa damawa da shi.
Lawan Ahmad, mun gode.
Ni ma na gode.